Fadlu tasbihi wat tahmidi wat tahlili wat takbiri. Akwai falala ta yin tasbihi, faɗin subhanallah wa tahmidi da alhamdulillah wa tahlil da la ilaha illallah da kuma takbir, faɗin la ilaha Allahu akbar. Qala sallallahu alaihi wasallam: man qala subhanallahi wa bihamdihi fil yawmi mi'ata marratin huttat khatayahu. Duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, kaga ba wahala ko? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, ka faɗa sau 100 a ranar, malam, gaba ɗaya zunubanka an goge ma. Duk 100 kawai zaka irga. Kana tafiya nan kafin ka je gida ka gama watsa su gayi, kuma alhamdulillah zunubin ka ya tafi. Allahu akbar. Walau kanat misla zabadil bahr, ko da zunubin nan naka ya kai yawan kumfar kogi, malam. Hadisin Imam al-Bukhari da Muslim. Yanzu ka ji hanyar gafarar zunubi: subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. Ga daɗi, ga sauƙin faɗa. Kalimatani khafifatani ala lisani, habibatani ila rahmani, thaqilatani fil mizani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Wannan riwaya ce sahihiya ingantacciya, Bukhari da Muslim suka ruwaito kamar yadda Abu Huraira ya ruwaito. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda ya wannan addu'ar ashara marrat miraran ko ashara mirarin, sau 10, kana kaman ataka arba'ata anfusin min waladi Isma'il. Wannan mun karanta shi, daidai yake da wanda ya yanta bayi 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 guda 10, fakku raqaba, kamar bawa 10 kai in dai kai wannan la ilaha illallah wa la sharika lahu, i ƙwaya ɗaya bawa ɗaya, ƙwaya ɗaya bawa ɗaya, in kai guda 10 ka yanta bawa 10. Yanta bawa ko akwai lada mai yawan gaske. Riwayar Bukhari da Muslim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: kalimatani khafifatani alal lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila rahmani. Kalmomi guda biyu, khafifatani ala lisani, masu sauƙi akan harshe, saqilatani fil mizani, masu nauyi a mizani, habibatani ila rahmani, abun so a wajen arrahmanu shine Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Riwayar Imam Abu Huraira kamar da Bukhari ya fitar, hadisi sahihi. Wannan kalmomi ne masu albarka ga cika mizani. Na'am, eh, kowanne ya zaman sa daban. Subhanallahi wa bihamdihi, wannan kaji zaman sa daban. Subhanallahi alazim zaman sa daban. Kaga subhanallahi wa bihamdi akwai falalarta ita kadai, in ka faɗe ta guda 100 gafarar zunubi. To ga kuma wanda ake hada ta, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, wannan zubi ɗaya ne. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, kamar addu'a ɗaya ce. Yawa, addu'a ɗaya ce a nan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: la an aqula subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Manzo Allah ce in ce subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, ya ce wallahi shi yafi soyuwa a gare ni mimma tala'at alaihi shamsu, sama da duk abin da rana ta fito a kansa. Ma'ana da ka bani, ka san me abin da rana ta fito a kai? Kai me abin da ba rana ta fito a kan shi ba, me shi? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da ka bani abin da duniya take ciki gaba ɗaya, to gwanda in faɗi wannan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar. Duba sauƙi, amma in gaya maka shedan ba zai bari ka faɗa ba. Tantanan ma ka manta, yaushe kana shiga hada hadan ka tunowa ma ba za ka yi ba, saboda shedan ya gama da mu. Shi yasa wannan littafin yana da kyau mutum koyaushe yana kusa da kai, da ka ji burburi kai addu'o'i. Allah kana dan karanta za ka rinka tunawa. Eh, yana buƙatar muraja'a yau da gobe, saboda kwakwalwarka ba lallai ba ne ta iya riƙewa. Wannan riwayar Abu Huraira ne, kuma Muslim ya ruwaito ta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: ayajuzu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alf hasana? Yanzu ɗayan ku zai gajiya ya kasa samun kyakkyawan aiki 1000 a rana ɗaya? Yanzu ɗayan ku ba zai iya yin ya samu aiki na lada guda 1000 ba? Fasalahu sa'ilun min julasaihi, sai mai tambaya ya tambaye cikin waɗanda suke zaune da shi: kaifa yaksibu ahaduna alfa hasana? Yaya ɗayan mu zai iya samun kyakkyawan aiki 1000? Kala, sai Annabi ya ce gashi nan, yusabbihu mi'ata tasbiha, yayi tasbihi guda 100, fa yuktabu lahu alfu hasana. Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi 100, to insha Allah za a rubuta maka lada na kyakkyawan aiki 1000. Allahu akbar. Aw yuhattu anhu alfu khati'a, ko kuma za a yafe masa mummunan aiki 1000. Hadisin Imamu Muslim, riwayar Sa'ad bin Abi Waqqas. Fadin subhanallahi kawai guda 100 zai baka ladan aiki 1000. Yanzu Allah ya taimake ka da safe kurin a masallacinka a asuba kafin ka bar mazauninka kace bari ka ɗabbaka wannan, ka yi tasbihin nan 100, ka tashi ka tafi. Ka tafi fa da kaya, ka ɗauki wato kyakkyawan aiki 1000. Amma kamar yadda sha maimaita, shin shedan din zai barka ka yi? Ana sallah za ka ji kama ana sukan ka, wanda ka tashi ka bar wurin. Ko ana sallah za a ce ɗauki wayar ka ɗan duba text messages ɗinka ko akwai wanda baka yi reply ba. Eh, duba miss calls ɗinka, ka shagaltu kurin da wani abu. Ko wani a kira ka ce Ka je fa ka ji America, Voice of America, wanda ka je ka ji BBC. Ka san akwai wanda yanzu kaga sallah asubahi ana gama ta, mu dai a nan da yake mu ne na ƙarshe, wajen 6 muke gama asubahi. To wani yanzu nan an shiga hakkinsa, saboda shidan nan yana da rediyo ne a hannu, dole alkawari sai ya ji Voice of America. Yanda ka san shayi da biredi alkawari ne sai ya karya, to Voice of America baya fashi. Ai waɗannan Yahudawan ai sun gama da mutane. Akwai mutumin da wallahi bai kwanciya da BBC yake kwanciya da ita yake tashi. Alkawari radda bai ji BBC ba malam sai kai masa jaje. Zai zo yana cewa wallahi malam ya yau ka ji BBC ko? Wallahi na abin da na samu matsala, wallahi ban ji BBC ba wallahi. Suna nan kaga wannan sanyin da kake gani, wallahi wani haka zai fito ƙofar gidan saboda gidansa ba network, sai ya fito ƙofar gida wallahi dan ya ji Voice of America. Kuma gogan naka ba yi da wani wa'azi da ya ajiye yake ji a rayuwarsa, bai da shi. Zazu fikiri kenan. Tuntuni sun gama yakan kwakwalwarka, sun gama da kai baka sani ba. Wani ana ba da labari ya ce ai ya gama jin Voice of America kenan ya mutu. Labari ake faɗa irin abun nan, wallahi kaga abun nan ma da lafiyarsa wallahi mutu, wallahi sai da ji Voice of America ma wallahi. Allah kiyaye, ina jin da labarin su Obama ya karasa. Allah ya tsare mu. Ba fa cewa ne kar aji ba, ba cewa ne kar aji ba, amma ka fifita ibadar ka akan me? Yawwa, za a yafe ma laifi 1000. Ba ku gane ba ko? Na san ba ku fahimta ba. A rubuta maka lada 1000, sannan kuma a yafe maka me? Laifi 1000. Subhanallahi 100. Amma fa banda subhanallahi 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 subhanallahi, kaji abin subhanallahi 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 subhanallahi, kaga ka zama su bello su bello su bello kake cewa, ko su balla su balla su balla su balla. A'a, subhanallah subhanallah, kana yi kana jin girman Allah, to shine zaka samu lada. Wallahi duk wanda Allah yayi wa Ubangiji cuwa-cuwa zai sha mamaki. Sai ka je wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Man qala subhanallahi alazim wa bihamdihi, ka je wata riwaya kuma duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, wannan dai da ɗazu da aka faɗa aka ce tana yafa zunubi, to in ka faɗa a wannan riwayar kuma ghurisat lahu nakhlatun fil janna, take Allah zai ce ku dasa masa dabiniya a gidan aljanna, a gidansa na aljanna ku mala'iku ku daddasa masa dibino. Yawwa, dan ana da buƙatar dibino aljanna. Tirmizi ne ya ruwaito wannan riwayar. Subhanallahi alazim wa bihamdihi, bishiya guda a gidan aljanna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ya Abdullahi bin Qais ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna. Abdullahi bin Qais, hadisi na wato addu'a ta 260 kenan ko, kana so nuna maka wata taska daga cikin taskokin aljanna? Wa qultu bala ya rasulullah, nace eh kware ko ya manzo Allah. Qul la hawla wala quwwata illa billah. To kace la hawla wala quwwata illa billah. Wannan Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Duk wanda yake so ya samu taskar gidan aljanna, taska ma'ajiyar arziki, to ya yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah. Riwayar Abu Musa al-Ash'ari, Bukhari da Muslim. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama ahabbu al-kalami ila Allah arba'. Mafi soyuwar zance a wajen Allah guda huɗu ne. Subhanallah, ga sunan dai, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Waɗannan Allah yana son su. Ko babanka ne aka ce yana son abu kaza, ina da za ka kula da shi. Ko mai gidanka aka ce yana son abu kaza, za ka kula da shi ko? To ana gaya maka Allah yana son ya ji ana subhanallah, Allah yana so ya ji ana alhamdulillah, Allah yana so ya ji ana la ilaha illallah, Allah yana so ya ji ana Allahu akbar. La yadurruka bi ayyihinna bada'ata. Duk wanda ka fara da shi ba zai cutar da kai ba. Ba dole ba ne sai ka bijeri din. Ka iya farawa da Allahu akbar, Allahu akbar, kai Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah, ko ka juya ko ka abin nan ko ka aka duk ɗaya ne. Wannan riwayar Samurah bin Jundub kenan, Muslim ya fidda ita. Ja'a arabiyun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, addu'a ta 262. Wani mutumin ƙauye ya zo gurin manzon Allah yake ce da shi sallallahu alaihi wasallama, allimni kalaman aquluhu, ya manzon Allah koya mun zancen da zan rinka faɗa. Kala, sai annabi ya ce to gashi, kul, ka rinka cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, Allahu akbar kabira, والحمد لله كثيرا، سبحان الله رب العالمين، لا حول ولا قوة إلا بالله الحكيم. يا سلام، العزيز الحكيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. قال manzala ya ce masa yi wannan addu'a din shi mutumin ƙauye. Ya ce fa sai mutumin ƙauyen yake cewa in kun lura duk a ciki yaban Allah ne ko babu an bauta cancanta sai Allah shi kaɗai, Allahu akbar kabira, Allah mai girma, walhamdulillahi kathiran, godiya ga Allah mai yawa, subhanallahi rabbil alamin, tsarki tabbata ga Ubangiji, ubangijin talikai, la haula, babu dabara, wala quwwata, ban da wani ƙarfi, illa billahi al-aziz Hakim, sai ga Allah mabuwai mai hikima. To balaraban kauye, mutumin kauye, sai ya ce to fa haula ila rabbi fa mali, na ce ka koya mu abin da zan yi na addu'a, wannan ai duk yaban Allah ne a ciki, to wannan na Allah ne, to ni kuma ina nawa? Kaga yan keke da keke kenan. Ka ji fa kai, wai ya duba ya ga gaba ɗaya kayan Allah ne a ciki, ma'ana duk Allah ake ta ba a ciki. Ka ji dan Allah, dan adam, dan adam, dan adam, kai ai annabi malam, annabi yayi haƙuri da mutane. Qala, annabi ya haƙuri ya ce to kul allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Dama annabi ina ji ya sa abin da yake nema. Shede, in ji bafulatani ya ce shede kuɗi, eh shede kuɗi, mi yiɗi shede, ya ce ina son kuɗi. Ce ba kai kaɗai ba fullo, kowa ma yana son kuɗi. To annabi da yake ya san makamar mutane, sai ya haɗa masa addu'a ta alherin duniya da lahira. Ya ce to tunda ka yi wannan, to ka ƙara kuma ka ce Allahumma kulli, Allah ka gafarta mun, kaga gafarar zunubi, warhamni, Allah ka ji kaina, in an zo yin azaba Allah ya ji kanshi, wahadini, kuma ishiryar da shi, warzuquni, kuma Allah ka bani arziki. Ba shi kenan ba? Me babu a ciki? Babu abin da babu. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Imamu Muslim ne ya ruwaito shi, kuma hadisi ne sai Sa'd bin Abi Waqqas ya fitar da shi.